كل آياتي برهام ولي الله.
غوث الصمداني
برهام ولي الله. إن فيك من جاتي ثم فيك حالاتي فيك كل آياتي برهام ولي الله.
غوث الصمداني برهام ولي الله.
قد علوت من قبل قيل فيك أقوال منك قيل والقول برهام ولي الله.
غوث الصمداني برهام ولي الله.
على هذا البدايات قبلها فناءات بعدها نهايات كنت يا ولي الله.
غوث الصمداني برهام ولي الله.
مبدأ البدايات منتهى لغايات أول المقامات برهام ولي الله.
غوث الصمداني برهام ولي الله.
والوجود مرآك والفناء مأواك والبقاء مسواك برهام ولي الله.
غوث الصمداني برهام ولي الله.
كل ما بدا منك ثم ما كفى فيك ظاهر بوصفك باطن ولي الله.
غوث الصمداني برهام ولي الله.
صل ربي بالحق بالصفات والحق للبروز والحق بحق ولي الله.
غوث الصمداني برهام ولي الله.
عين رحمة الكل، عين رحمة الكل، وهو شافع الكل، لا يجيز والكل بل به ولي الله.
غوث الصمداني برهام ولي الله.
عين رحمة الكل، عين رحمة الكل، وهو شافع الكل، لا يجيز والكل بل به ولي الله.
غوث الصمداني برهام ولي الله.
مظهر لأكواني عين مظهر لأكواني ما الجفانة الآني والأواني والداني مرتاج ولي الله.
غوث الصمداني برهام ولي الله.
صاحب القصيدات عارف لبرهام خادم لبرهام اسمه شريف الله.
غوث الصمداني برهام ولي الله.
غوث الصمداني
برهام ولي الله.
غوث الصمداني
برهام ولي الله.
غوث الصمداني
برهام ولي الله.
Wannan ta Shehu Ibrahim kenan, wannan kuma ta shugaba ta gaba kuma mara tamka hadarin sama Annabi Muhammadu. Annabi, Annabi, Annabi Muhammadu.
Annabi, Annabi, Annabi Muhammadu.
Annabi, Annabi, Annabi Muhammadu.
Annabi, Annabi, Annabi Muhammadu.
Assalatu wassalamu alayka ayyuhal imam fatihul haqiqati awwalu sa'adati.
Annabi, Annabi, Annabi Muhammadu.
حقيقة العبادة سعادة الحقيقة معادن الرسالة خاتم النبوة.
Annabi, Annabi, Annabi Muhammadu.
ومركز الشريعة منبع الحقيقة ولاية الولاية حامل الأمانة.
Annabi, Annabi, Annabi Muhammadu.
كامل الهالكة ما هي الدلالة صادق المقالة صاحب الشفاعة.
Annabi, Annabi, Annabi Muhammadu.
يا حسن صفتي طيب طبيعتي، يا حسن صفتي طيب طبيعتي.
Annabi, Annabi, Annabi Muhammadu.
Annabi, Annabi, Annabi Muhammadu.
Annabi, Annabi, Annabi Muhammadu.
Wannan ta ganin Annabi Muhammadu ce. Wanda yake son ganin manzo Allah sai ya ringa karantawa ko ya ringa duba bakin daga farko zuwa ƙarshe, ya daga hannu ya ce Allah alfarman wannan yabo da aka yi wa Annabi Muhammadu da darajoji da matsayi da martaba na manzon Allah, Allah ka sa in ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ko an gaji ne mu yi addu'a a ci gaba. To ga muƙaddam ma yana zaune balle mu Annabi Muhammadu shine abin da ya kawo mu duniya. Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci kowa da komai ba sai dan su bauta mini. Annabi Muhammadu ya fi kowa daraja, ya fi kowa martaba, ya fi kowa matsayi.
Allah ta'ala shi ake wa bauta, amma shi kuma kullun yana gaida manzon Allah. Sai ya ce inna Allah malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah ya ce da shi da mala'iku suna yi wa Annabi Muhammadu salati. Ya ce ya ku masu imani, ku yi wa Annabi Muhammadu salati. Domin gode wa Allah da muka samu kanmu a cikin masu salatin Annabi Muhammadu. Abin da nake cewa, tsira da aminci Allah su tabbata a gare ka ya shugaba limamin annabawa, tunda kai ka jagorance su sallah. Kai ne mai mabudin abin da aka kulle, me aka kulle? Aljanna. Me mabudin aljanna? La ilaha illallah. Awwalu sa'adati, farkon halittan Allah. Haqiqatul ibadati, Annabi Muhammadu shine haƙiƙan wanda ya bauta wa Allah, domin sallah kawai da manzon Allah yake sai da kafafun suka ringa kumbura. Sai da Aisha da sauran mutane da abai suna cewa Rasulullah, ya kafafun ka suke kumbura kana ta sallah, kai da Allah ya maka gata? Yace subhana, ya ce ya subhanallazi asra bi abdihi laylan min a ya ce inna fatana laka fatahan mubina liyaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima wa yansuruka Allahu nasran aziza. Muhammadur Rasulullah. Yana Allah maka wannan gata kake ta sallah, ya ce ba zan zama bawa mai godiya wa Allah ba. To shine ainihin mai bautan Allah. Sa'adatul haqiqati shine wanda ya dace a cikin bautan Allah, duk abin da ya Allah ya karɓa, Annabi Muhammadu. Ma'adinin risalati shine wato mai ma'adini, wato matattara wurin da ake aje wato dukkanin sako. Kowane annabi, Annabi Dauda an bashi a Taura, Annabi Musa a Taura, Annabi Dauda Zabura, Annabi Isa Injila, duka annabawan littattafansu an tattara a Alƙur'anin Annabi Muhammadu. So da haka shine matattarar shari'a, shine kuma wilayatul wilaya. Duk wani wali ya samu wilaya ne saboda Annabi Muhammadu. So Ibrahim ba yana faɗa ba, ba shi ba ne babban wali wanda muka gani, wanda muke kusa da shi ko? To yana cewa fa asat fa in tasaluni an habibi wa sayyidi fada habibullahi bal ghayru ma wa ma fa waqti wa sa'ati saraftu li zikri salatu wa mada minhu qarsir jalama fa wallahi la tulfi li amadu saniya fa amadu fardun jawharan lan yuqassima. Annabi Muhammadu. Da soyayya Annabi Muhammadu ne ya zama babban wali. So haka duk wani wali ya samu wilaya ne saboda soyayyar shi da Annabi Muhammadu. Hamilul amanati, manzo Allah mai rikon amana ne tun ba a aiko shi ba. Kai ma kai ƙoƙari ka riƙe amana. Tun ba a aiko shi ba mutanen Makka suke ce masa Aminu. Kamilul khaliqati, Annabi Muhammadu ya cika, ya cika, halittarsa ta cika, ba wani inda ya rage. Da aka jefe shi ma haƙorin shi nan ya karye, sai Allah ya cire ya mai da shi wuri wushiriya. Ko mace ce take da wushiriya an ta dariya sai kaga tana da kyau, ko namiji ne ma yake da wushiriya sai kaga yana da kyau. Ya samo ne saboda Annabi Muhammadu. Shehu Ibrahim yana cewa a barqun badana hawal marabi yalma'u fa amnim ra'an iz yalma'u albarqu yalma'u lamata biwanin wai ka hista sababata wa raga raga dam'i sa'atil hayy taja'u tuzakiru ayyaman siba wa hiya qad madat. Shehu Ibrahim ya ce wai kaga walqiya da ta walƙa kuwa, waye wannan? Annabi Muhammadu wanda ta shiga gidaje gidaje. Ka taba ganin mutum irin manzon Allah? Dogo ne, fari, kyakkyawa, gashin shi wata rana sai ya nade ya rawani da shi manzon Allah. Wata rana ya in aka yanke mai aka rage gashin sai ya rarraba wa sahabbai. Wani sahabi da ya sa gashin a cikin hula, duk inda aka je wurin yaƙi in ya tunkari kafirai sai su faɗi ma duk su mutu. Sai aka ce wai kai wani asiri gare ka? Sai haka ai gashin Annabi na cikin hula ta. Aka ce ba za a iya kashe ka ba. Annabi Muhammadu in yi haka duk abin da yake so sai ya ɗauko shi, yana nan zaune kuma hannun yana nan yanda yake manzon Allah. Shi ne ya shayar da mutum 70,000 da hannunsa ruwa, mujizar manzon Allah. Kai, Annabi Muhammadu ya isa, ya cika, ya kai mai martaba, ya kai mai matsayi, ya kai wanda babu irinsa. Shi ya magana da kura manzon Allah. Wata rana wani ɗan uwan mabillata ne a daji yana yawo yana kiwo, sai kura ta ce abun mamaki, ta haɗu da manzon Allah ta musulunta, ta ce kai abun mamaki, kai ga Annabi Muhammadu a bayan dutse kana nan kana ta faman kiwon shanu. Ya ce yau ga abun mamaki, kura ta yi magana ta ce kai ne abun mamaki, ana gaya maka Annabi Muhammadu yana bayan dutsen nan yana. Ta ce to, ya ce wa zai tsare mun shanu? Ta ce ba ni sanda, ta tsare mai shanu alfarman Annabi Muhammadu. Ya je ya dawo ya ce ikon Allah, saniya ya kura bata ci nama ba. Ta ce ƙwarai na musulunta, ni musulma ce, ba na cin haram. Annabi Muhammadu ya bata akuya ɗaya, ta ce Allah na gode, ni ma zan fara cin halal. Annabi Muhammadu kenan. In manzo Allah ya wuce nan zaka ji kanshi, an dinga jin kanshi, ba sai an gaya maka ya wuce ba, kanshinsa ya isa gane ya wuce manzon Allah. Haske ne da shi. Wata rana sai da Aisha tana dinki da allura, alluranta ta faɗi.
Manzo Allah ya shigo sai ta ga haske wal ta ɗauka ta ce kai Annabi Muhammad kana da kyau. Ta ce amma ana ta cewa Yusuf ya fi ka kyau, Yusuf ya fi ka kyau. Manzo Allah ce ba ga Yusuf din ba, da ta ga Yusuf a tafin hannu ta ce ya tafin hannunka ya fi Yusuf kyau ya Rasulullahi. Annabi Muhammad ba wasa ba ne. Manzon Allah shi tafiyan shi in ya taku ɗaya sai ya wuce mutane manzon Allah. In ya taka dutse sai dutsen ya laushi, wane shi ya yi ƙarfi ya soki kafan manzon Allah. Amma a ƙasa ne sai ƙasar ta yi ƙarfi saboda kar ta tada wa manzon Allah kura, bai taɓa datti ba Muhammadu Rasulullahi. Kuda bai taba hawa kan manzon Allah ba. Allah ya kara mana san Annabi Muhammadu. Allah ya saka wa shehunan mu da alheri. Shehu Man Zakariya Allah ya kara masa daraja. Allah ya kara masa martaba da ɗaukaka. Wanda ya haɗa mu dalilin haɗuwan shi ne muka samu wannan falalan har muke magana akan manzon Allah. To shi yasa Shehu Ibrahim ya ce wadlu murabbiyan kabiran nasiyan kamilan irfani imaman saliha, irin wannan da muke da su kenan. Allah ya kara musu karama. Allah ya kara musu daraja. Sadiqul maqalati, Annabi Muhammadu bai taba ƙarya ba. Kakka yi ƙarya malam, ko ba a yayi manzon Allah da gaske ne. Wata tsohuwa ta zo ta ce ya Rasulullahi zan shiga aljanna, ya ce ina. Ta dawo nan ta ce zan shiga aljanna, ya ce ina. Ta dawo nan ta ce za ta fashe da kuka, manzon Allah ya ce no, za a mai da ke cikin aljanna amma as a small girl, young girl, fine one. Yes, baby, good lady, wanda kawai in ma samari suka ganki sai su ganki kina da kyau. To haka za a mai da ke. Ta ce yawa ya Rasulullahi. Kaga yayi ba kuma gaskiya ne. Sadiqul maqalati bai taba ƙarya ba manzon Allah. Sahibul shafa'ati, annabi mai ceto ne. Ranar lahira haka kawai zai kamfata uku ya ce ina masoya na ku yi nan kawai gaba ɗaya. Shi ma mala'ika gudu yake ya zo ya samu shiga cikin sahu, shi ma a shiga da shi aljanna saboda Annabi Muhammadu. Eh mana, wata rana wani sahabi ya ƙura manzo Allah ido, ya ta kallon annabi, ya ta kallon manzo Allah, ya ce lafiya wa ne? Ya ce ya Rasulullahi gara in ta kallon ka saboda kan mu je lahira ba zan ganka ba, aljannan ka daban da bai ce almaru ma amma masoyi yana tare da masoyinsa. Allah ya ƙara mana san Annabi Muhammadu. Ko ba gane ba, kamar yadda wata rana na yi tafiya da azumi na je tafsiri Enugu, sai nake buga muƙaddan waya na ce gani nan zan za gani nan a na je Asaba, na je Onitsha, na je Bayelsa, amma ina nan zuwa Enugu. Lokacin da na biyo kuma shi kuma ya dawo nan. Kaga masoyi yana tare da masoyinsa, yana Enugu kuma na bi shi Enugu, yana nan kuma na biyo shi nan saboda me? Soyayyar Annabi Muhammadu. To ya husni sifati, ya mai kyakkyawan siffa, manzo Allah mai kyau ne. In ka gan shi sai baka. Wasu mutane sun zo musulunta mantawa ma suke da musulunci za su karɓa, sai can an ce kai me ya kawo ka, ce wallahi na zo musulunta ne, ya manta saboda kyan manzon Allah. Sai ta kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in yana magana sai kaga bakin shi yana walƙiya wal wal wal. In ya fushi aka bata mai rai sai kaga ya fi kyau manzon Allah. Saboda haka ba a gane fushinsa Annabi Muhammadu. In yana kishin gida sai ga ya fi kyau, in ya tayi tsaye sai kaga mai kyau ne manzon Allah.
Dole.
Allah ya samu ga Annabi Muhammadu. Tayyibud dabi'ati, manzo Allah mai kyakkyawan dabi'a ne. Allah ya shaida sai ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Allah ya ce kai manzo Allah kana kan kyawawan dabi'u. Allah ƙara mana san manzo Allah. So da haka kowa za a bashi, wanda yake da kuɗi da wanda ma bai da kuɗi, kowa a bashi hadayen shi 200. In baka da kuɗi ka karɓa wurin abokinka guda biyu 200. Wannan na Shehu Ibrahim, wannan na manzo Allah. Wannan ma ina nan na fassara shi, in na gama fassarawa da Hausa zan turo a WhatsApp a Musa da mutane da yawa za su samu sai a watsa mutane. Shi ma wannan za a yi na Hausan shi, amma yanzu kowa ya samu nashi saboda wannan zawiyan farko kenan da ku za ku samu kafin a kai wani zawiya, kuma bai da yawa, gaba ɗayan shi ma guda 100 ne, kuma wai daga nan har lafiya. To in ku kaɗai ma na san zai kare a wurin ku. Saboda haka sufi sai ka raba mutane, kowa da kowa ya samu. Allah ya ƙara mana son Annabi Muhammadu. Yanzu za mu ɗan taɓa zikiri, kun san kuma ni zakiru ne, sai muƙaddan ya ɗan yi mana wani jawabi kaɗan, kuma in sallah za mu yi sai mu inda sauran lokaci kuma shikenan. Eh, ba yi wazifa ba? Ya Shehu Tijjani, Annabi Muhammad. To shikenan, an ce za a yi wazifa, yanzu za mu dakata kenan an bayan wazifa. Ko? To shikenan. Ina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatib lima sabaqana sirraki bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Ai kamar yadda muka yi a can. Da na san ba yi wazifar la'asar ba, ai da ba zan yi magana mai yawa ba.